نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan sura, suratul talaq, at-talaq, saki. Wannan addini daidai da saki da za a yi sai ne gaya ma ya tsara ma yadda za a yi saki. Akwai saki wanda yake shari'i, shari'a ta yarda, ga kuma hanyoyin da ake bi a yi saki. Akwai kuma saki wanda bidi'i, wanda ba a so a yi shi. Sababin wannan saukar wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki na Hafsa, sai ya kira sai na Umar. Sai na Umar ya zo ya samu manzon Allah, ya ce, gaskiya ne Rasulullahi ka saki Hafsa? Manzon Allah ya shiru. Ce, ya Rasulullahi, gaskiya ne ka saki Hafsa? Sai manzon Allah ya ce da shi, eh, ya sake ta. Sai ihu ya ce ya lalace. To shi ne zai da Hafsa? Duk wanda manzon Allah ya ce baya son sa, to shi ne zai yi da shi? Sababin babanta Allah ya ce da manzon Allah to ya dawo da ita. Kenan ashe ana cin arziki a sha'anin aure. In an tashi za a yi aure, a ci arzikin uwa ko a ci arzikin uba ko a ci arzikin dangi ma ko a ci arzikin wani malami, albarkar wannan sai a yi haƙuri. Wannan sura a Madina ta sauka kuma tana da ayoyi 13. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, idza tallaqatumun nisa, idan za ku saki mata, matan ku na aure, in za ku sake su, fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su a halin wato suna tsarki, kuma bayan sun yi tsarki ba kuma a shafe su ba. Abin nufi shine duk lokacin da matarka ta yi ma laifin da ka gaji yanzu za ka rabu da ita, ba a lokacin da ka ji wannan kawai ka bata takarda ba, a'a, ba haka Allah yake so ba. To sai ka bibiye ta daga lokacin da ta yi haila ta gama, ka taɓe ta? Idan ka taɓe ta, to ba za a yi saki ba, sai ta sake al'ada ta gama lafiya, kuma baka sake taɓa ta ba bayan ta gama, to sai ka yi sakin. Wannan shi Allah yake so a yi. Wa ahsuli idda, kuma ku kiyaye ta, ku kiyaye mata idda. Wattaqullah, lalle ku tsoraci Allah cikin biyayya gare shi, cikin umarni da hani. Ubangiji ya yi umarni a ganka a kai, Ubangiji ya yi hani a ganka baka gurin. To wannan shine yake nuna hankali. La tukhrijuhunna, to ga ka'ida na Allah ya ce in kuka sake ta su, la tukhrijuhunna, kar ku kore su, kar ku fitar da su, min buyutihinna, Daga gidajen su. Idan mutum ya saki matarsa ɗaya, ko ya sake ta biyu, ko ya sake ta da ciki, to fa tana da haƙƙin da ta zauna a gidanta, cinta da shanta yana wuyanka har sai ta fita daga takaba. Wala ya kharujna, su ma in an sake su kada su ce za su yi zuciya bari su fita, illa an ya'tina bi fahisha, sai in sun zo da alfasha. Alfashan nan ita ce kamar zina, mubayyinatin, a bayyane. Wa tilka hududullah, waɗannan abubuwa da aka lissafa ma iyakokin Ubangiji ne. Wa man ya ta'adda hududallah, wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah, baka sani bala Allah ta yiwu yuhdisu ba'da zalika amra, Ubangiji ya afkar da wani lamari bayan haka ta afu. Hikima da take cikin idan mutum ya saki matarsa ta zauna a gidan, ai fusata kai ka sake ta, ita ma ta yi fushi. To duk inda mata da miji, in dai ba zuciyoyin nasu sun kai inda ya kai ba, duk inda aka yi sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, to za a fara hucewa. Ita kuma ta dinga shan ado, tana fesa turare, tana masa murmushi, tana masa ɗan sigina. To la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amra. To yin haka zai sa wata rana ya dawo, ya zo inda take, ya tambaye ta. Ya tambaye ta, ya ce da ita, menene Ta iya yiwa a wannan tsayuwar da aka yi ka ganta ka huce kuma. To wannan ganin da kai mata sai ya sa ya ce ka dawo kana ce mata, to ai ke ce laifinki ne. Ta ce ai kawai kai kuma daga na ce kaza kawai sai ka yi, kawai daga na ce in kai dan halal ne ka sake ni kuma sai ka sake ni. Ka san ba ƙaramin aikin su ba ne su faɗi wannan kalmar, kai ma kuma sai ka sake ni, to ai ke ce, to yanzu ka yi haƙuri, to shikenan ya shige, to na dawo da ke, shikenan magana ta ƙare. To shikenan sai a dawo da ita. To shine abin da Allah yake nufi da a zauna ɗin a zaman. Amma yanzu wani zamani muke ciki ya kai intaha, da zarar aka wayi gari aka ce an saki mace, ana sakin da sai ka ji an ce, to ke me kika tsaya, uwar me kika tsaya yi a gidan? Tunda ya sake ki ba sai ki taho ba kawai. To yin haka ba daidai ba ne. Abin da ake nema in mace an sake ta, to sai a yi haƙuri. Haƙurin shine a ƙyale, tunda Allah ya ce ta gama idda, dan ba ku san me Allah ya shirya a haka ba. Wai an ɓata masa rai, shi ma bari ya ɓata. An ɓata mata rai, ita ma bari ta ɓata. Wannan shine. Saboda haka a kiyaye, duk lokacin da matarka ka sake ta saki ɗaya, to sai a ƙyale ta, ta ci ta ƙoshi, har ka ba ta kuɗin cefa nema. Ta ci ta ƙoshi, idan ta gama idda shikenan, wanda za mu ji shi a gaba. Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Allah ya ce Fa iza balagna ajalahunna, idan suka kusanci ƙare iddarsu, fa amsikuhunna, to idan kuna da sha'awar su za ku yi musu afuwa, to shikenan sai ku dawo da su bi ma'arufin, amma da abu wanda yake kyakkyawa, kar ku cutar da su. Aw fariquhunna, in kuma kuna ganin cewa gaskiyar magana ba za ku iya dawo da su ba, to shikenan sai ku ƙyale su. Amma in za ku rabu da su, ku rabu da su da kyakkyawa. Kyakkyawan shine in za ka saki mace, to ya danganta da me Allah ya baka. Kun zauna da ita shekara 1, shekara 2, kuna kyalkyala dariya, kuna murmushi, yanzu wani dalili ya sa za a rabu. To gwargwadon ikonka, in kai multimiloniya ne, sai ka gina mata gida, ka ba ta mota, ka ba ta 'yar miliyoyi, ka ce to shi kenan sai yadda ta yi. Shine bi ma'aruf. Haka zai yi yanzu? Wai mutum ya wai ya saki mace, wai fata yake in ya ga wani ma yana son ta zai aura, in yana da yadda zai, har ma zai ce dan Allah malam akwai ta addu'a wacce ta firaku kuke cewa ko firaku, aramomi duk sun sani ko firaku. Duk wanda yake firaku, duk wanda yake firaku sai ya ga firaku a kansa. Ko wani ne ya kawo ma addu'a ya ce wai ku yi a yi firaku, kar ka yi. Cinye arziki take, cinye jalabi take. Jalabinka na wata guda ko wata 2 ko wata 3, kana yin firaku sai ta lamushi. Shine za ga ana shiga cikin talauci, ka zo kai ta addu'a Allah ya ki, ka cinye shi da wannan. Me ya zafi? Nawa za ta zo, za su wanda ya zo ma ya ce da Allah raba wani ake so a yi da wani, ba zai baka 100,000 ba, zai wuya ya baka 100,000. Ya ɗauko yan 2,000 ya baka, kai kuma ka je ga allon ƙarfe ne? Sai a zo a yi sunansa daga can sama ko ya kalli can, nata kuma ya kalli nan, sai a je a yi. To abin da ake so idan mace ta yi aure, mutumin kirki a fata yake matarsa ta je ta yi aure. Idan ba ta yi aure ba, na ga mutumin da matarsa ta aka saka, sai ta ce da shi ta samu miji. Ya ce wane ne? Ta ce wane ne. Ya ce ta haɗa ni da shi. Suka haɗa. Ya ce ai ya kamata wata mai kamawa a yi bikin. Sai ce a ban gama shirya ba. Ya ce me shirin? Ya ce akwai guri da ban ƙarasa ba. Sai ya ce to in ka gama da ita da Allah ga nan ba ta nan ka kira ni. Da ya karɓi nambar, bayan sun gama sai ya neme shi, suka je suka zauna. Ya ce gashi gashi gashi, ya tura ma'aikata suka ƙarasa aikin, kuma ya bashi kuɗin da duk zai yi ya aure ta ya zauna. Duk lokacin da ka saki mace tana yawo, kamar kai ne kake yawo. Idan mace akwai wani adadi da shari'a ta ajiye, idan mace ta fito daga gidanka sai ta yi ciki, idan ta ce naka ne, to nakan ne kuma. Kuma idan ta kauce ta zama mazinaciya, idan aka ce za a faɗi, za a danganta ta da wa za a danganta ta? Za a ce matar wani. To shi sa mutanen kirki da zarar matarsu tana zawarci, har wani ma suke kira da Allah wani ka je ka auri wancan mana. A ban da kuɗi ne, a zan baka ko me sadaki, sai a bashi aje a yi. To amma ban da na yanzu, na yanzu ai tunda ta ɓata masa, dan Allah malam akwai abin da za a yi. An menene da ita da aure sai dai a lahira in ana yi. Wallahi tallahi kuma ana yin haka Wannan abu ne mara kyau, mara rashin imani ne.
sosai.
Kai ma fa kana da uwa, ga kana da uwa, ga kana da ya, kana da kanwa, kana da mata, kana da 'ya'ya. To me zafi? Ka je ta auri ma wanda ya fi ka sai me. Saboda haka Allah yana son za a zauna da mace a zauna da bil ma'ruf, da abu mai kyau, kyakkyawan zama. Maganganu da yawan mata maza abin da suke ɗauka Haƙƙin mata a kansu haƙƙi ne mai sauƙi? Wallahi ba sauƙi ne da shi ba. Daga cikin haƙoƙi akwai gurin zama. Sama mata gurin zama naka ne, ba nata ba. Ko da gidanta ne ta ce zo ka zauna, to a yi lissafin kuɗin haya ka dinga biya. Sai dai in ta ce ta sauwaƙe. Ka san mazan yanzu sun fi son ɓagas. Yanzu in ana hira da samari ko wanda su magidanta, sai ka ji yana cewa ai ni ba zan auri mace ba sai wacce aka mutu aka bar mata. Ka dai gane, ai kai ma ka gane ɗin ko? Eh, an bar mata dala. Kaga kwaɗayi ne zai je kai shi, ba ibada ba. Kuma waɗannan ba inda suke zuwa. Allah ya kiyaye. To daga cikin haƙƙi na ƴa mace, ma'aruf ɗin da ake nema, sama mata gida da za ta zauna daidai ƙarfinka, daidai da za ka iya. Ba wanda ya ce, ka san so yakan sa wai namiji ya ce wai wannan gidan ya yi miki, ai ka karye. Ita mace ai zina ce, ado ce. Saboda haka ado, ai duk wanda yake da ɗan mai ado ne, ai mai kyau yake so, haka ne ko? Sai ka kawo mata wani ɗaki ɗaya da ta ce ai kaɗan. Amma ka gyara ɗakin ka, an ce a zo a ga gida, ka ce gashi nan ɗaki ɗaya ne ko ɗaki biyu, gwargwadon yadda za ka iya. Shikenan, ka gama da ɗaya. Sai sadaki. Kafin sadaki akwai lafiya, kana da lafiya? Sannan na biyu, na uku akwai sadaki. Na huɗu, ciyar da ita, shayar da ita. Na biyar, lafiya, kulawa da lafiyarta. Na bakwai, na shida, addininta. Ya danganta ibada, zumunta, girmamawa, mutuntawa, duk yana wuyanka. Na takwas, kula da ita. Akwai abin da ta rasa a gidansu. A gidansu ta rasa ci, ta rasa cin abinci, ta rasa sha, ba ta rasa sha ba. To akwai wani haƙƙi wanda kai kaɗai ne za ka bata wannan haƙƙin, shine kusantarta. Za ka samu namijin da wallahi ba ruwansa da matarsa, a sati bai kula ta ba, za a yi sati 2 bai kula ta ba, wata ɗaya, kai wallahi ana samun wanda zai wata 2 ma ba ruwansa da ita. Kaga wannan ai bai bata haƙƙinta ba. Ba kyau, haramun ne. Sai ka gama sallolinka kaf, ka gama, ka tafi lahira, kuma wannan abin ya tokare ka daga shiga aljanna. Allah ya kiyaye. Saboda haka a kula. Sannan abu na ƙarshen, duk waɗannan in ka ba da, to akwai fa kwanciyar hankali da take da buƙata wanda kai zaka shimfiɗa mata, kwantar mata da hankali. Ta zo ta rikice, ka zauna da ita da hikimomi da dabara har ka sa ta dariya ta fita daga wannan. Wannan ɗabi'a ce ta manzan Allah. Saboda haka kai maka kula da waɗannan. Waɗannan su ne aure. Ba mutum an zo an yi magana ya ce tibin da na sa mata ma ta kai miliyan 1, TV kawai, banda kaza, banda kaza. Ita shi take da buƙata? Suturar da take sawa ba ta ƙasa da 100,000, to shi take buƙata? Ai gwanda ta je ta auri talaka wanda gobe akwai, jibi babu, amma zai zo ya kwantar mata da hankali. Shi yasa saboda raunin da suke da shi, Allah ya ajiye mana cewa babu yadda za a yi macen kirki ta rayu ita kaɗai, dole sai ta jingina da namiji. Tana ƙarama tana tare da babanta, shi yake kulawa da ita. Idan ka auna, in kuna ana yara, za a ga ta fitar da za ka yi a neme ka ba daidai take da fitar da mace za ta yi a neme ta ba. Yadda yawon da za ka yi, ita mace ba haka ba ne. Duk inda ta fito sai an san ina take, da an ji shiru shiru kuma sai an bi sawu. Kai ko in ba magariba ce ta kawo kai ba ma, ba mai neman ka. Saboda me? Kai za a yi ma ciki ne? Ai sai dai kai kai ko? To kaga in ta yiwo ciki, ina za ta yiwo? Gidan babanta. Kuma in ta miƙa wani ta ce nasa ne, aka yi je rantsi, aka yi rantsi ce ba nasa ba ne, haka ta dawo da shi gidan baba. To shi sa ake taka tsantsan. Ita mace ita ce duniya. Idan ta lalace, to duniyar ta lalace. Yanzu duk waɗannan abubuwa da suke faruwa na zinace zinace, Idan mata suka ce sun daina yi, to ya za a yi? A shi kenan magana ta ƙare. Saboda haka a kula, duk lokacin da mutum ya yi aure ya kula cewa ibada ya shigo. Duk wasu abubuwa da aka yi na samartaka to a jingine shi. Yanzu kuma an kusa zama baba, kuma wannan abin da ka yi da kyarata da kake da hayaniya da kake yi, zaka sai kaɗanka ya taso, zaka ji yadda zaka yi ta sulhu, saboda ya koya a gurinka. Allah ya kiyaye.
Malam, wa ashhidu zawai adlin minkum.
Wa ashhidu, idan mutum zai rabu da matarsa to ya kafa shaida mutum biyu adalai daga cikinku. Wa aqimu shahadata lillah, ya tsayar da shaida kuma dan Allah.
Zalikum.
Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wancanan ku wa'azi ne wanda ake muku wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu makhrajan, Ubangiji zai sanya masa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, kuma zai arzuta shi ta inda baya zato. Wato daga cikin sirri na tsoron Allah shine idan an yi shi to ba za a shiga talauci ba, Allah zai sanya ma mafita. Duk wata takuruwa da aka shiga, in dai an samu takawa, to Allah ya ce za a samu mafita, kuma Allah zai sanya ma, wato zai arzika taka ta inda baka zato. Wa man yatawakkal ala Allah. Muje?
Eh.
Wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara da Allah, fa huwa hasbu, to shi Allah nan ya isar masa. Inna Allah balighu amri, hakika Ubangiji mai isar da lamarinsa ne. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, hakika Ubangiji mai sanya wato iyakance komai yadda ya so. Na'am.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wallahi ya isna, kaga waɗannan mata da suka ɗebe haso daga haila, minan nisa'ikum, daga matayenku. Misali, tsohuwa ce ta kai munzalin da ta daina al'ada, to kaga sai kuma wani tsotsayi ya sa dattijan nan sai ya sake ta. To yanzu yaya al'adarta za ta zama? Ini da tabtum, sai ta aka shiga shakku, wai to yaya za a yi tunda ba jinin ba, an ce jini uku ba, to ita ba ta yi. To sai malaye, sai Ubangiji ya ce fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, iddarsu shine wata 3. Wallahi lam yahidin, kaga waɗanda ba sa al'ada, yara ƙanana, wato irin da kenan, wacce za a yi wa mace aure tana ‘yar ƙarama, yarinya ce za ta yi aure tana ‘yar ƙarama, ba ta fara al'ada ba. To tunda ba ta fara al'ada ba, to kuma wani tsautsayi ya sa mijin sai ya sake ta, to ya al'ada ta za ta zama? Sai aka ce ita ma thalathatu ashhurin, za ta yi wata 3. Yanzu ƙidayar ba ƙidayar jini ba ne, za ta koma ƙidayar wata. Za a ce wata ɗaya, yau ta yi wata ɗaya, gobe ta yi wata 2, jibi ta yi wata 3. To shikenan, tana gama wata 3 to ta fita daga idda. Wa ulatil ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahun, ma'abociyar kuma ciki, matar da aka sake ta da ciki, ita kuma menene iddata? Ubangiji ya ce an yada'ana hamlahunna, tana ajiye abin da ke cikinta. Tsautsayi ya sa ka sake ta yau, gobe sai ta yi ɓari, shikenan ta gama. In kana so sai ka fito ka nema. An fahimta? Wa man yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu min amrihi yusran, Ubangiji zai sanya masa sauƙi a cikin al'amuransa.
Duk wanda yake da tsoron Allah, ya sanya tsoron Allah a gabansa, to Ubangiji zai sanya masa sauƙi lokacin da abin da zai zo ya tada ma da hankali, in shi sai ga shi a cikin nutsuwa saboda yana da tsoron Allah. Allah ka azurta mu da shi.
آمين مالا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Zalika, wancananka, amrullahi, wato lamari ne na Allah, hikima ce, anzalahu ilaikum, da ya saukar da shi zuwa gare ku. Wa man yattaqillaha, ka gani, kaga wa man yattaqillaha so uku kenan. Wa man yattaqillaha, wanda duk ya tsoraci Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Ubangiji zai kankare masa zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, kuma zai girmama ladansa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, na farko za a sa masa, akwai banda waɗannan uku, akwai su a gashi na Alkur'ani da yawa. Wanda ya ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Akwai wacce ta ayar da take cewa idan an ji tsoron Allah, to Ubangiji zai, wa yu'allimukumullah, Ubangiji zai sanar da ku abubuwan da zai tsinkayar da abubuwan da ba sai ka gani a littafi ba, sai Allah ya tsinkayar da kai. To gashi nan kuma cikin Suratul Talaq, wa man yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah zai sama man mafita. Gashi kuma aka saki wa man yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah zai sanya masa sauƙi a cikin rayuwarsa. To gashi kuma wannan ya sake cewa wa man yattaqillaha, wanda duk ya tsoraci Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Ubangiji sababin wannan tsoron Allah zai goge masa laifukansa na baya, wa yu'zim lahu ajra, kuma za a bashi lada babba, shine za a girmama ladansa. Allah ba mu tsoronsa.
آمين مالا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاصرتم فسترضع له أخرى.
Askinuhunna, ku zaunar da su, su waɗanda kuka saka, min haisu sakantum, ta inda kuka zauna, min wujidukum, min wujidukum. Almar'a idza talaqat tabqa fi sakaniha hatta tanqadi iddatiha, har sai ta idar da wato iddata. Wala tudarruhunna, kar ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, saboda kuntatawa da kuka yi musu. Wa in kunna ulatu hamlin, idan sun kasance suna ɗauke da ciki, fa anfiqu alaihinna, ku ciyar da su, ku shayar da su, hatta yada'na hamlahunna, har sai sun sauke abin da ke cikin su, sun haihu kenan. Fa in arda'ana lakum, idan aka zo magana shayarwa, fa atuhunna ujurahunna, suka ce ba za su shayar ba, a biya su. To sai a zauna a yi lissafi, to nawa zan bayar? Zan ba da kaza. Za ki ba da kaza? Eh, zan ba da kaza. A'a, ni mata sai ta ce ni ba zan karɓa ba, ba zan shayar ma da shi, duk wata zan ba da 1,000, duk wata zan ba da 1,000. A'a, 1,000 yayi kaɗan. Duk wata zan ba da 2,000. A'a, to na ƙara 500. Ta ce a'a, sai ka ba da 3,000. Ya ce a'a. Aka ja, aka ja, aka ja, ta ja, ta ja, shi ma ya ja, ya ja. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf, iyayen abin da za su yi dan a daidaita abin ya kiwa. Allah ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, to sai nemo wata mai shayarwar daban. In ya ɗauko ta ya ce to ke kuma yaya za a yi wajen shayarwar? Sai ta ce ni na yadda ka bani 2,000 ko 2,500. To sai ya ɗau ɗan sai ya bata. Ba dole ba ne mace sai ta shayar ma da ɗa bayan kun rabu.
In ta ce a'a, to ba laifi ta yi ba. In ta ce sai ka biya ta, to sai ka biya ta. To sai wacce ka ɗauko domin ta shayar, sai ita kuma ta ce ita ma gaskiya sai an bata 3,000. Duk inda ka zaka sai a ce sai 3,000. To ka ɗauko ɗan ka dawo da uwar, ka ba da 3,000n shi ya fi.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Liyunfiq alal mutallaqat wal murdi'at, wacce aka saka ko kuma wacce bayan an sake ta za ta tana shayarwa, to ku ciyar da su. Zu sa'atin min sa'ati, ma'abocin wadata cikin yalwa, to ka ciyar da itu cikin yalwar. Man kana kathiral mali, wanda ya kasance miloniya ne, yunfiq nafqatun kamila, ya ciyar da su ciyarwa wacce take cikakkiya. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka riƙe masa arzikinsa, wato arzikinsa yayi danko bai zo ba, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar da abin da Allah ya bashi ya zo da shi.
La yukallifu.
La yukallifu Allahu nafsan, Ubangiji baya kallafa wa rai illa ma ataha, sai abin da ya zo mata da ran. Duk abin da kaji Allah ya ce da wata rai ta yi, to ya san za ta iya. Duk abin da kaga ka gaza yi, to ba Allah ne kallafa ma wannan abin ba, ko menene. Amma duk abin da kaji Allah ya ce a yi, in kaga ba kai ba, kana sana ka ƙi, kana sana ka ƙi. Amma in dai maganar Allah ne, Allah ne ya ce a yi, to wallahi sai dai ka ƙi. Yanzu sallah, waye zai ce ya kasa sallah? Babu. Wane ne zai ce ya kasa aure? Akwai kenan. Eh, akwai kenan. To ai wannan aure da muka kasa ake kasawa, ai ba Allah ne ya dora mana ba, mu ne muka dora wa kanmu bala'i. Kuɗin na gani ina so, kuɗin menene, kuɗin wace ce, nema da ada'a, nema da ada'a ko na manta dai. Kuɗin me? Kuɗin akwatu. To da Allah duk a aure me wannan?
Har da kuɗin bal.
Yawa, yanzu har da kuɗin bal. Eh, wai amaryar ma sai ta zo ko? Sai ta zo sai ta shiga gola ko? Sai ya zo sai ya buga, sai a yi dariya saboda bai da kishi. Kowa ya gane ma ya kallon mamata. Kai kuma ai a nan an cinye. In ma ba za a iya ba a yi fati. Abokai in ba za a iya ba kowanne kafin wata 6 ana ta haɗa kuɗi. An har haɗa kuɗi an gama, saboda za a baka za ka yi jari. Haka ne ko? Maimakon a baka sai a je in aka lallamushe shi kenan. Wannan abin da aka ba suka haɗa za su je su kama hall, za a yi taro. Wani hall ɗin wannan abin da in aka baka sai kun shekara kuna ci da kai da matar. Amma sai su ce wai fati za a yi. Sai ka ce kai kuma ka yadda. Ta yi yiwuwa an je an yi fatin washe gari ₦10,000 babu. Duk al'adunmu na Hausa duk an daina, waɗanda iyayenmu mutanen kirki, na rantse da Allah, shine zaman ajo. Duk an daina. Idan an zauna zaman ajo kamar gasa ake da dangin uba, dangin miji da dangin mata. Sai ₦10,000 a sa a aljihun ango a sa, su kuma can sai su ce sun sa 20,000. Wannan kankace mai wannan kuɗi sun taru. Kaga gobe in ya tashi ya shiga gida da nauyinsa, kuma gagara dama tuni ta shiga.
To kafin ya cinye kuɗin hannunsa da ainihin garan nan, to ai kaga sana'a abubuwa sun ɗan gyaru. Za ga ango a da sai ya sati ba kasafai yake yawo ba. In kaga ya ɗan fito daga gida, baki akai da sun fito zai sake komawa, saboda baya fargabar abin da za a ci, baya gabar aljihunsa da kuɗi. Kankace mai wannan zai gan shi yayi ƙiba, yayi kyau, sai kai auren nan ya karɓe ka. Amma ka je ka yi ƙarya, an tashi yin aure ka ɗau abin da ba ita kanta matar da ka aura ba kufi ka ba ce. Yanzu da Allah, kamar ni ɗin nan, matar gwamna ta ce tana sona, a 'yar gwamna kai, 'yar gwamna ta ce tana sona, haka ne ko? Ai na san ƙarya nake, ni ce na yadda, wallahi ƙarya nake. Kufi'i dalili abin da za ta ci, idan an samu a wata ɗaya na sai 'yar kaza na kawo mata, ina murna na kawo mata kaza, burge ta zan? Zan burge ta ba. In za ka yi aure ka nemi daidai kai, shine aure. Ko wacce ta gaza ka, wacce in ka aura ka ɗan yi mata abu ƙoƙarinka sai ga ta canja. Amma ‘yar wani mai kuɗi ka je ka auro, in dai ba mai kuɗin zai ɗago ka ka zama irinsu ba, ai cutar, wallahi cutar ta kai, wallahi cutar ta kai. In ba a yi sa'a ba dan ka kyautata mata, ka je ka yi ta cin bashi. Ta ce boga take so, bogan nan yanzu ya kai 1000. Ta ce ka je ka siyo mata, akwai wani kifi wanda mafi ƙanƙanta mai kyau a ce 5,000, gasa shi ake, kullum sai ta ci a gidansu ake kawo mata. Sai ta baka labari ranar nan, ka ce kai ma bari ka je ka siyo. Kuɗin da ka ƙunzige wanda zai yi cefanen sati guda, kana kallon ta ta lamushi, kuma an jima ta ce yunwa take ji. Kan sati 2 ta ƙojale ta rame, in an zo an kalle ta sai dai haƙora ya gawo. Me ya janyo? Ka cuce ta. Akwai matar da za ta ce tana son ka, sai dai kai ta mata dariya, ba sa'ar auren ka ba ce. Man shafawarta ya fi ₦50,000. Kayan shafe-shafenta da take yi wallahi ya fi 50,000. Ka aure ta, albashinka gaba ɗaya da abin da kake samuwa in ka fita bai fi 10,000 ba ko 5,000. Shine za ka tara mata ka je ka siyo ka bata. Amma ka aure irinmu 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 irinmu, muka aure junanmu, ka gane? To me kaga ai shikenan sai a samu kwanciyar hankali. Sai ga rigima ana ta zabga rigima, an kasa warware ta, kullum faɗa. To me ya janyo faɗan? Abin da take yi ba za ka iya ba, abin da take ci ba za ka iya ba, abin da take sawa ba za ka iya saya mata ba. Wallahi yarinyar nan in naje gidanta ita take bin ma kuɗin a daidaita. To saboda baka da hankali kuma sai ka aure ta. Tun kana saurayi ma ta nuna ma ba za ka iya ba, kuma ka yadda, kuma har murna, har a dandali kake zama a zauna hira ana faɗa, kana faɗa cewa ai kaza kaza kaza. Da Allah ina faɗa, duk wanda yake son zai aure ya ce da babansa, "Baba, ka sama min mace ta gari, mutum ya kirki." Ya san kai waye, kuma baban ya san wa zai auro ma. Ai ga iyaye sun ce za a yi ma aure, kana tsalle kana cewa wai kai ka ganta, wai wacce ka ganta kake so, ita kake so a baka. To in an baka ita, ka riƙe ta in za ta riku. Allah ya kiyaye mu. Sai ka ji mutum yana cewa da matar, "Ke baki iya tattali ba." A kai ne baka iya tattali ba, ita ta iya tattali, ta iya tattali. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusran. Da sannu Ubangiji zai sanya sauƙi bayan tsanani. Na'am.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Wa ka'ayyin, da yawa daga alƙaryatu, atat an amri rabbiha, ta saba daga umarnin ubangijinta, wa rusulihi, da manzansa, fa hasabnaha, sai muka yi mata hisabi, hisaban shadida, Wato hisabi wanda yake mai tsanani. Wa azabnaha, muka azabtar da ita, azaban nukura, wato azaba wacce take mummuna.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Alhamdulillah. Fadhaqat wabala amriha, ta ɗanɗana bala'in uƙubata, uquba, wa kana aqibatu amriha, ƙarshen lamarinta kuma ya zama khusran, wato hasara. Fa'adda Allahu lahum azaban, Ubangiji ya tanada musu azaba shadidan mai tsanani. Fattaqullah, ku tsoraci Allah, ya ulul albab, ya ma abota hankula. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, kada anzalallahu ilaikum dhikra, hakika Ubangiji ya saukar muku da wato zikiri, shine Alqur'ani, rasulan, manzo, arsala rasulan, Ubangiji ya turo manzo, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, shine manzon Allah. Anzala zikiran, ya saukar masa da zikiru, wa arsala rasulan, ya saukar musu da manzo, ya tulu alaikum ayatin lahi, da yake karanta musu, da yake karanta muku ayoyin Allah, mubayyinatin, mai bayyanawa, li yukhrijal ladzina amanu, dan ya fitar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, da aiki na ƙwarai, suka yi aiki na ƙwarai, minaz zulumati, daga duffan kafirci, ila nur, zuwa ga haske na imani. Wa man yu'min billahi, wanda duk yayi imani da Allah, wa ya'malu salihan, yayi aiki na ƙwarai, nudkhilhu jannatin, za mu shigar da shi aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramai take gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan, ababan kaddara wa dawwama a cikin ta har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, hakika Ubangiji ya kyautata musu, ya kyautata arziki gare shi. Allahu allazi, Ubangiji shine wanda khalaqa sab'a samawatin, ya halicci sammai bakwai. Inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa samawati sab'an, ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, haka nan misalin bakwan nan da i a sama, haka i misalin bakwan nan a ƙasa, wato ya halicci ƙasai bakwai. Ya tanazzalu al'amru bainahunna, yana saukar da lamuransa, lamari tsakaninsu, shine wahayi, bainas sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasai. Yanzulu bihi Jibrilu minas sama'i sabi'a ila al ardi sabi'a, yana saukar da mala'ika Jibrilu zuwa daga sama ta bakwai zuwa ƙasan bakwai. Lita'alamu, dan ku yi sani, annallaha, lallai Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Wa annallaha, haƙiƙa Allah, qad ahada bi kulli shay'in ilma, iliminsa ya kewaye dukkan komi, ya san komai jumlatan, ya san komai tafsilan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, don alfarmar Annabi. Istighfari sha da Allah ya shafe sai ya armu, Allah ya tabbatar mana da hasana, Allah ya sa mu gama lafiya.